Idan mutum ya yi mafarki, shi mafarki daman iri uku ne. Akwai mafarki wanda yake kawai zangar mafarkin ce kawai. Idan mutum akwai wani abu a ransa da wani abu da yake rayuwa, in ya kwanta bacci iskar da take shiga ƙwaƙwalwarsa sai ta tura masa wannan ta ganinsa. Wannan ba shi da fassara, ba wani abu da za ka yi a kansa, mafarki ne kawai. Akwai kuma mafarki wanda yake holo na shaiɗan, zai zo ya hura mutum ya cusa masa wani abu wanda har wannan mafarkin yakan sa shi ma ya buƙaci yin wanka. To shi bacci idan aka yi shi, mala'ika ya ɗauke alƙalami daga kan mutum. Amma abin mamaki ba kuma ba za a yi mamakin ba, amma shari'a sai kuma ta zo a guri ɗaya ta ɗora mutum aiki. Idan mutum ya yi mafarki na saduwa tsakanin mace namiji, in dai har mani ya fito daga jikinsa, to wannan a bacci ne, amma in ya tashi dole sai ya wanka. Amma ko a Ramadan ne fa ba abin da ya taɓa azuminsa, ba abin da ya shafi azuminsa, komai nasa yana tafa lafiya, amma wanka sai ya yi. To wannan na shaiɗan kenan. Sai na uku shine ru'ya, bai mafarki. Shi kuma Allah ne yake son ya nuna wa bawansa wani abu na sirri, amma sirrin mafi yawa shamaki na mahalli shi yake ɓoye shi, ko shamaki na lokaci. Yanzu nan inda muke yanzu, bayan mu nan bakin titi, ba sa ganin mu, ba ma ganin su. Me ya kare wannan shamaki na mahalli? Na nan ɓangaren ba ma ganin su, ba sa ganin na gaba haka, na baya haka. To idan akwai wani abu irin wannan da yake bayan nan, Allah yana suna maka da kwanta bacci sai cire shamakin kaf sai nuna maka. Akwai kuma shamaki na lokaci, saboda shi mutum ƙwar uku ne, lokaci uku ne. Akwai ɗazu, akwai yanzu, akwai in anjima. Ɗazu ta wuce. In Allah na suna maka abin da aka yi tun zamanin Adamu alaihi sai cire maka lokacin, sai kai ka lokacin ka gani. Idan akwai abin da yake faruwa a yanzu baka san shi ba, in ka kwanta bacci sai cire maka shamakin sai ka gani. In akwai abin da zai faru nan gaba sai cire maka shamakin sai ka gani. Wannan shine ru'ya. To wannan shine ake wa fassara. To shi ma in mutum ya yi, ko ya ga alheri ko ya ga sharri. In ya yi wannan, idan alheri ya gani, to ana so in ya farka ɗin ya tashi ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah alherin kuma ya yi haƙuri. Domin farkin alheri ba sauka yake, ba kasafe yake sauka da wuri ba, sai a baka kai ta bege, kai ta bege, kai ta bege. Amma in na sharri ne, da wuri yake sauka a sha mutum ya warke saboda karamcin Allah. To in mutum ya mafarkin na alheri haka zai, in kuma ba na alheri ba ne, to idan ya wancan da na alherin ya sallar raka'a biyu zai iya gaya wa masoyi ko mai hankali. Amma wawan masoyi ba a gaya masa mafarki, domin wawan masoyi illarsa a gurin mutum ta fi ta muƙi. Allah ya ji kan malamin malam Na'ibi Suleiman Walid, an aka ce rufe da addu'a, farkon abin da ke fara roƙon Allah, Allah karɓa mu da sharrin wawan masoyi. Sharrinsa ya fi na muƙi. To kar ka faɗa wawan masoyi, kana faɗa in yi wauta ya fassara maka wani abu shi kina an ru'ya li awwali abir, abin da ya faɗa sai ya same ka. Sai dai ka ga wa mai masoyinka mai hankali wanda yana ji sai a wannan alheri ne, sai ya fassara maka shi da kyau. Kuma musamman ka samu wanda ya sani ya fi. Amma idan ba mai kyau ba ne, na ban tsoro ne, in mutum ya yi yana farkawa to zai ta'awuzi. Za ka iya karanta Falaki da Nasi, sannan sai ka roƙi Ubangiji cewa ina neman tsari a gurinka daga abin da na gani a wannan mafarki, kai cuce ni a addini na, kai a cuce ni a duniya ta. Sai ka ja bakinka kai shiru, ka sa kwaɗo ka rufe shi rubuk, ba za ka ƙara gaya wa kowa ba, to ba abin da zai same ka. Wannan shine ladabi na in an ga mafarki ko na alheri ko na shari, ga yanda ake yi a shari'a, yanda Annabi alaihi koyar da mu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Sai dai kuma dai shi mafarkin aka yi shi yana zama wanda ya mafarkin ba nasa ba ne.
Na wani ne ya gane masa alheri, ana samun wannan. Wani kuma in an yi mafarkin wanda yin a kansa abin yake, wani kuma an yi mafarkin wanda zai fassara mafarkin a kansa alfarmar take, shine wanda sarki yi a Misra. Al'umma ce za ta faɗa wani abu, amma alherin abin da ya shafi mafarkin na Annabi Yusuf ne alaihissalam. Kaga fassarar da yi da ita ne ya fito daga kurkuku kuma aka ɗora shi akan kargan mulki. To haka shi mafarki yake. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi. Alga ta malam, wannan kuma tambayoyin sun ɗan yi yawa, duk neman taimako da alfarma akan motsa jikin nan da aka ɗan fara maganarsa, cewa ya za a yi abin ya narke ba tare da an je filin sukuwa ba.
To, sai mu nan Kano ne muke zuwa filin sukuwa, amma ba san sauran jihohi ba ai. Su ma suna da nasu filin sukuwa. Shi wato motsa jiki, in aka gama cin abinci, in ka motsa jiki kai gudu ko ka ɗaga wani abu ko ka hau wani abu kai sukuwa, to ya kuma abincin amfani ka lalacewa zai. Ba a yi bayan an gama cin abinci, sai an tabbatar abincin ya gama narkewa sannan ake motsa jiki. In ya narke, wanda zai bi jikinka ya bi diddigar da zai daskare ko ya riɓe ko ya gobara, to shi ake so ka tafi ka kaɗe shi ya zama lafiya shi kenan. Kuma an ce kamar yadda su malaman musulunci suka ce, kuma ba a buƙatar wanda za ka yi gumi ka shirɓa, wanda dai za ka yi ne kaɗan ji zufa kaɗan, amma kana gumi kana sarcewa, shi ma ya wuce ƙa'ida. Saboda shi abinci in ya zama haka, in ma ya daskare ya cuce ka, in ma ka sha maganin fidda shi wanda ake sha maganin majina, ya sha ba a fiye son yin ba haka ba. In za ka dinga shan wannan maganin zai tafi da cutar, zai tafi da abin da yake da amfani a jikinka da yawa. Shi sa motsa jikin shine itidal, shine daidaito da balance na samun lafiya. To shi kuma tafiya mai tsauri ana santa. Sai ka ce shari'a ta ajiye sallah da ƙiyamar laili, da Annabi alaihi ce alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihin qablakum. Na umarce ku da qiyamul laili, ɗabi'ar mutanen kirki zai kafin wannan al'ummar. Sannan manjatun anil ismi, tana nesanta mutum daga zunubi. Sannan maqarabatul lillahi ta'ala, tana kusantar da mutum ga Allah subhanahu wata'ala. Madarajatul li shaytani, sannan guduma ce ta kore shaytan. Sannan wata kafirul lisayyi'at, tana kankare zunubi kuma. Sannan kuma wada wa'ul da'il jasadi, magani ce na cututtukan jiki. Kiyamar laila ake. Akwai ɗan uwa na taɓa mu labari dai game da larura, zuciyarsa ce kaɗai take harbawa. An ɗebo likitoci na waje sun zo duk sun duba, suka ba da na'urori a siya ta 600,000, tun lokacin da 600 ta fi miliyan 100 a yanzu. A siya, aka ce in an yi bayan wata 6 zai fara watakila ɗan motsawa bayan kaza. Sai ya tuna wannan hadisi, yana kwance sai ya ƙudire a ransa da zuci kawai yake sallah raka'a 100. Yan kwanaki kaɗan sai ji war kamar an kwance shi, yana iya motsi, yana iya juyawa. Ya ci gaba da sai kuma gashi yana miƙewa. Sannan da magariba sai ɗan uwansa ya bugo min waya, ya ɗauka sai ce albashirinka wani daga gidanka na fage zai iya zuwa Goron Dutse a guje. Ya watsake tas. Da muka je wani taro jihar da safin nan wala hadi, sai gashi ya zo ya ce kaga yadda kamar tun ta Allah ya ban taɓa yi wannan ƙiyamar lailin da Annabi alaihi ya faɗa ita na ɗauka. Duk abin da aka yi ba ma ita warware. To wannan ƙiyamar laili mutum yana iya yin sallar a tsaye, yana iya ta daga zaune in ba zai iya a tsaye ba, yana iya karanta ƙur'ani da tsawo a tsaye, Yana iya karanta Ƙur'ani a gajarce, amma in ya zo ruku'u ya yi shi da ɗan tsawo. In ya zo sujada ita ma ya yi ta da tsawo, ko kuma gwargwadon abin da zai iya. In raka'a biyu zai yi ma ya isa, in huɗu zai yi ta isa, in shida zai yi, in takwas, in 10 da zai iya yi, gwargwadon abin da jikinsa zai bashi ya iya wannan. Ran da ba zai iya ba ko gajiya ta same shi, to ya samu wata sura ta Ƙur'ani ko aya ta maimaita ta, habbaci sai ya ɗauke shi, Allah zai ba shi wannan. To wannan kenan. Sannan ya tashi da asuba ya raka a tarfajiri, shi ma in yi sallar asuba ɗin kuma sai ya yi azkarin da ake so, kuma ya kwanta da wuri. To idan akwai duba mara lafiya, mafi yawa a shari'a an fi so a je shi a ƙasa. Wannan tafiyar da za a yi ita ce za ta motsa maka jiki, kuma tafiya ta mai tausayin ƙasa za ka yi ba, dip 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 za ka tafi. Tafiya kuma tana da ɗan nisa, za ka je unguwa ka za ka duba wani, ka zo ka dawo, to nan zai narkar da abubuwa a jikinka. Haka ita ma janaza an fi so duk a je ta a ƙasa. In makabarta ɗan nisa aka ɗauki gawa a riƙe, in na ƙasa ne sai su shige gaba, masu riƙe da gawar suna baya, wanda suke a kan abin hawa su kuma suna baya suna bi, aka tsarin shari'a yake. To wannan tafiya makabartar da dawowar sai za ta motsa jikinka, duk abin da yake tattare da kai sai ya fita. Abubuwa irin waɗannan, tafiya gona, ka je ka gewaya, an tsatsara wa'yansu abubuwa na aikace-aikace wanda ba ma za ka san motsa jikin ake nufi da shi ba, amma da motsa jikin da kuma ibada a sarki, haka Annabi alaihi ya tsara. Wannan shine abin da zan ɗan iya ba mu ɗan haske a kansa. Allah ya saka Annabi alaihi da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Dama tambayar gaba.
Ina so kana kar a ɗauka an soki wancan, kar wani ya ɗauka haka. Wancan ɗin wanda za su iya wannan ɗin za su iya. Mutum ya je yi, musamman in likita ne ya tsara masa, domin shi training ba a san kai over training. Likita zai tsara maka ga gwargwadon abin da ake so, ga nisan tafiyar, ga kaza, ga kaza, ga kaza, shikenan. Da yawa ita tafiya irin wannan tana da amfani. Misali yanzu idan mutum yana da abubuwa a jikinsa ko na sihiri, aka yi masa maganin ya warke, sai ya fita kamar inda tiriri ke fita, sai ya fita. Idan za ka yi tafiya taku 50 ya gama fita, to da za ka yi 25 a tsaye ka dawo 25 ba zai fita ba, sai ka yi 50 ɗin a miƙe sannan zai fita. Sau da ka mai ɗan tsawon tana da amfani. Ya sau da ka wancan ba cewa aka yi kar a yi ba, yana da amfani a yi, amma wannan ita ce koyarwa ta annabi wacce take sarke da ibada. Malam Abdullahi, Allah ji kansa, ko wata da suka.